'Yar iskar ƙwaila, kashi na 29.
Ko da ta shiga haurawa ta har bedroom ɗinta ta je tana mata knocking. Ta daɗe tana knocking sai ga Gimbiya Zinatu ta fito. Tana faɗin, "Lafiya cikin wannan daren, me ya faru?" Hafsat ta ce, "Kin san mai martaba ya sa a rufe Yarima kuwa?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Ban sani ba, amma na san zai iya zama gaskiya tunda ya karya al'ada." Hafsat ta ce, "Ki ba mai martaba haƙuri ya sa a buɗe shi." Gimbiya Zinatu ta ce, "Haƙuri akan a saki Yarima?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Aiko ba zai fito ba. Gwara ya ji a jikin shi ko da na kwana 2 ne kafin a fito da shi. Kar ki manta yau ko wata ɗaya ban yi ba, amma yayanki ya yi min saki ɗaya. Ke kina ganin ya yi min adalci kenan? Akan wani dalili zan je in ce ma mai martaba a sake shi, tun daga ni marar kunya ni uwar son miji ko?" Hafsat kallonta take cikin mamaki, ta ce, "Amma ban yi zaton haka ba. Kina maganan kunya, ai ba ki da shi, tunda har kika iya zagin iyayen mijinki." Gimbiya ta ce, "Kin faɗi gaskiya, gashi na zagi iyayen nashi kuma har yanzu ina matsayin matar shi. Su dai iyayen nashi su suka dawo da ni." Hafsat ta ce, "Ban yi mamakin jin haka daga gare ki ba, ba zan biye miki ba domin irin tawa tarbiyyar daban take da taki." Tahas ta kai ma Hafsat mari tare da faɗin, "Kar ki manta ko ni wace ce. Yayanki nake aure, na fi ƙarfin raini a wajenki har abada." Hafsat riƙe fuska ta yi tare da faɗin, "Ni kika mara?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Eh, ko za ki rama ne?" Hafsat murmushi ta yi tare da faɗin, "Ba zan rama ba, saboda kin ci darajar Yarima. Inda ba dan shi ba wallahi kafin ki sauke hannunki sai na nuna miki kuskurenki. Da sai kin yi da na sanin marin Hafsat a cikin masarautarsu." Gimbiya Zinatu taɓa baki ta yi tare da komawa cikin ɗakinta, domin tana ganin kamar Hafsat ɗin za ta iya ramawa, don yadda ta ga lokaci ɗaya har tana iya ganin ɓacin ranta ƙarara. Hafsat fita ta ta koma ɗakin mom ɗinta, bata ganta a falo ba, don haka ta yi bedroom ɗinta, inda ta same ta ta fito daga wanka. Mom ta ce, "Hafsat, wai ba za ki je ki kwanta ba? Kike ta zare haka?" Ta ce, "Mom, wani bacci zan yi? Yarima yana kulle cikin sauro, babu fanka, babu katifa. Haba mom." Kuka ta kuma saki. Mom ta ce, "Wallahi kina da aiki, Hafsat." Kallon Hafsat ta yi tare da faɗin, "Me ya samu fuskar ki na ga ya tashi?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi mom, Gimbiya Zinatu ba ta da kirki." Labarin abin da ya faru ta bawa mom, tare da cewa, "Mom, wallahi Yarima shine mai gaskiya, amma Abba bai saurare shi ba. Jiba ni ma daga zuwa kalla abin da ta min." Mom ranta ya ɓaci amma sai ta ɓoye don kar 'yar tata ta gane. Ta ce, "Hafsat, komai zai faru ni da ke, ba mu da ikon buɗe Yarima sai abbanku. Don haka ki je ki kwanta, kina zaune zai sa a buɗe shi, kin ji?" Hafsat jiki a sanye ta nufi gefenta. Mom kaya ta sa ta nufi gefen mai martaba, inda ta same shi zaune a cikin bedroom ɗin shi yana kallon news. Zama ta yi ɗan nesa da shi har aka gama labaran, sannan ta yi gyaran murya tare da faɗin, "Ina son magana da kai in ka bani dama." Mai martaba ya ce, "Tun da nake da ke, baki taɓa tambayan neman izinin magana da ni ba, don haka ki yi maganar ki kai tsaye." Ta ce, "Magana zan yi akan Yarima wacce nake buƙatar amsa. Na san Yarima ya yi laifi babba na sakin matar shi, wanda ka yi amfani da maganar matar shi ka yi mishi hukunci. Sannan maganar al'ada shi ma a mai martaba ya dakatar da ita tare da faɗin, "Khadija, ko ke da kika haifi Aliyu ba za ki faɗa min halin shi ba. Abin da nake son ki sani, ba wai na ki sauraron Yarima ba ne ko na yi amfani da maganar matar shi ba ko ɗaya. Na hukunta shi ne ta hikima akan kalaman saki da ya furta. Wannan hukuncin da na yi mishi zai sa nan gaba komai zai faru tsakanin shi da iyalin shi ba zai iya furta kalmar saki ba, duk kuwa yanda ran shi ya ɓaci. Idan har namiji ya fara furta kalmar saki, in ba a yi wasa ba ya fara kenan. Tun kuna ɗaya, biyu, har sai an yi uku, a zo ana ta nadama. Wannan hukuncin da na mai shi ne zai nuna mishi cewa komai zai faru ya zama mai haƙuri, ya daina saka kalmar saki. Namiji da haƙuri aka san shi, mace shu'uma ce. In ranta ya ɓaci babu abin da ba za ta iya faɗa ba. In ka ga haka sai ka fita ka bar ta, kar ka biye mata har kalmar saki ta shiga. Idan mace ta maka laifi akwai hanyar da za ka hukunta ta har ta gane ta yi kuskure. Shi yasa nake muhimmantar da wannan al'adar masarauta na hana saki sai an kama mutum da laifi biyu." Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amma magana auren da yake son ya ƙara fa?" Mai martaba ya ce, "Wannan maganar ki bari, in ya fito na ga irin yadda yake ma matar shi sai in yanke." Mom ta ce, "Babu damuwa." Duk da ta san matar tashi ita ma tana da nata matsalan. Mom ta ce, "Sarki mai adalci, ina nema ma Yarima sassauci, domin wajen da zai kwana babu katifa ko fulo, ga sauro."
Mai martaba ya yi murmushi tare da faɗin, "Karki damu, kin san ba zan bar shi haka ba. Na sa a bashi maganin sauro da abin lulluɓa, amma bai san ni na tura mai ba. Zai yi tunanin fadawa ne suka bashi." Mom ta ɗan ji sanyi da ta ji haka, don haka ta saki ranta sosai. Bariki da ke zaune tana kallo gidan iyayenta na bariki. Tashi ta ta ɗauki wayarta ta danna, ta ga missed call ɗin Yarima. Ido ta zaro tare da faɗin, "Ya aka yi ban ji ƙara ba?" Da sauri ta fara kira, lokaci ɗaya kuma ta ji a kashe. Saboda ganin dare ya yi sosai, tare da faɗin, "Bari in mishi message, in idon shi biyu zai kira." Message ta tura mishi tana cewa, "Barka da dare Yarima na. Sorry, ka kira wayan tana silent. Yanzu kuma na ga dare ya yi. A yi min afuwa, your wife to be insha Allah." Tura mai saƙon ta yi tana murmushi. Ganin bai mata reply ba kuma bai kira ba ya sa ta yi tunanin ya yi bacci. Don haka ita ma ta fita ta nufi toilet ta kama ruwa. Ta dawo ta shiga uwar ɗaka ta kwanta, inda ummanta ta bariki ke kan gado. Tunda bariki ta zo, abbanta na bariki baya kwana a gidan. Dama a falo yake kwana. Wanda bariki ta fara tunanin da ma su yi aure, amma ba za ta musu magana ba, don ta san dukkansu ba yara ba ne. Shi ma mahaifin nata na bariki ba ko da yaushe yake kwana ba, don yana da iyali. Yana kwana ne wani zubin saboda mutanen gida kar su fara zargin wani abu. Wannan kenan. Gimbiya Zinatu bayan ta koma ɗaki, kiran Gimbiya Amina ta ta faɗa mata abin da ke faruwa, har da sakin da Yarima ya yi mata, da marin da ta yi wa Gimbiya Hafsat. Gimbiya Amina salati ta saki tare da faɗin, "Kayi, saki fa kika ce?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Eh, saki wallahi, wai akan zai ƙara aure. Dan na yi magana shine na yi laifi." Gimbiya Amina ta ce, "Lallai Yarima hukuncin da mai martaba ya yanke mai ya yi daidai da shi, amma ina son ki ban hankalinki, ki je ki roƙi mai martaba kamar yadda Hafsat ta ce miki akan a sako Yarima. Ina son ki nuna mishi saboda ke yasa aka sako shi. Idan kika yi hakan iyayen nashi za su gane kina son shi, kin ga za su ƙara ɗaura mai laifi. Sannan ki je yanzu cikin daren nan ki ba Hafsat haƙuri, ki nuna mata kin yi nadama. In ba haka ba za ki ja ma kanki baƙin jini. Ke da kike da ‘yan uwan miji mata, ba ta haka ya kamata ki yi ba. Yanzu ki je ki yi abin da na sa ki, ki je har wajen mai martaba ɗin ma yanzu, amma ki fara zuwa wajen Hafsat ɗin, ita za ta raka ki wajen abban nasu." Gimbiya Zinatu ta ce, "Malab, ke fa da kanki kin sani, ba mu Hafsat haƙuri a wajena ba abu ne mai yiwuwa ba." Tsaki Gimbiya Amina ta yi tare da faɗin, "Ki yi abin da na sa ki Zinatu, ban san musu." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Ganin haka ya sa Gimbiya Zinatu saka dogon hijabi a kan kayan baccin da ta sa. Ta fita domin aiwatar da abin da Gimbiya Amina ta ce mata. Kai tsaye gefen Gimbiya Hafsat ta nufa. Gimbiya Hafsat da ke zaune ta kasa bacci ta ji ana mata knocking. Tashi ce ta buɗe ƙofar, ganin Gimbiya Zinatu ya sa ta tamke fuska. Gimbiya Zinatu ta ce, "Hafsat, na zo in baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Raina ne a ɓace akan abin da ya faru tsakanina da Yarima." Ɗaura hannunta ta yi akan kafaɗar Hafsat ta ce, "Hafsat, na san idan ke ce a matsayina, maybe ki yi abin da ya fi haka. In za ki min adalci ya kamata ki san duk wata ‘ya mace ranta zai iya ɓaci in ta ji mijinta zai ƙara aure, ko wata ɗaya ba ta yi ba da aka auro ta. Hafsat, ina son Yarima, son shi ne ya sa nake kishin shi. Hafsat, ke ma mace ce, na san za ki fahimce ni. Ɗazu sanda kika zo idona a rufe yake saboda ɓacin rai. Na yi nadamar zagin da na yi ma Yarima tare da marin da na miki. Gashi saboda ni aka rufe shi. Dan Allah zo ki raka ni in ba mai martaba haƙuri a sako Yarima." Ta ƙarasa maganan tana kuka. Hafsat gaba ɗaya tausayin Gimbiya Zinatu ya kama ta, har take ganin ƙarin auren da Yarima yake son ƙarawa tabbas bai ma Gimbiya adalci ba. In ma zai ƙara aure ya bari nan gaba, kafin Gimbiya ta gama cin amarci. Amma daga zuwanta zai ƙara aure, gaskiya bai yi adalci ba ko kaɗan. Hafsat gaba ɗaya sai take ganin laifin ɗan uwan nata ne. Kallon Gimbiya Zinatu ta yi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Gimbiya, komai zai wuce. Sannan ina so ki sa ma ranki komai zai faru da bawa ƙaddara ne." Gimbiya Zinatu cikin ranta ta ce, "Ke kika ga ƙaddara ba ni ba. Sai mutum ya tsula maka tsiya a ce min wai wata ƙaddara ce." Amma a fili sai ta ce haka ne, tare da faɗin, "Mu je mu samu Abba, dare na yi, a samu a fito da Yarima." Gimbiya Hafsat ta ce, "Okay, bari in ɗauko hijab." Komawa ta ta shiga bedroom ɗinta, jim kaɗan sai ga ta da hijab a jiki ta ce, "Mu je." Direct gefen mai martaba suka nufa suka fara knocking. Mom ta buɗe ƙofar. Ganin su Zinatu ya sa ta fara faɗin, "Lafiya kuwa? Ba ku yi bacci ba har yanzu?"
Hafsat ta ce, "Mom, please, Abba muka zo gani don Allah." Mom ta ce, "Ku shigo, bari in kira shi." Ciki ta yi jim kaɗan sai ga su ita da mai martaba. Mai martaba ya ce, "Zinatu, lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri a fito da Yarima." Mai martaba shiru ya yana nazari, can ya ce, "Babu damuwa, ki tashi ki je. Zai zo yanzu ya same ki." Cikin kuka take ma mai martaba godiya akan yarda da ya zai sako Yarima. Tare da tashi ta fita ita da Hafsat. Bayan sun fita, Hafsat ta kalli Gimbiya ta ce, "Na gode da kika yi magana za a fito da Yarima, ba ƙaramin daɗi na ji ba." Gimbiya Zinatu ta yi murmushi tare da faɗin, "Karki damu, ni ma ba ƙaramin daɗi na ji ba, domin ba zan iya bacci ba Yarima yana kulle a kurkuku." Hafsat ta ji daɗin maganan Gimbiya sosai, don haka ta ce mata ta je gefenta kar Yarima ya fito ya je ya gabata nan. Bayan fitan su Gimbiya Zinatu daga wajen mai martaba, ya sa aka buɗe Yarima tare da faɗin ya zo inda yake. Bayan an buɗe mai Yarima, direct wajen mahaifin nashi ya je. Bayan Yarima ya zo, gaida iyayen nashi ya yi da faɗin barka da dare. Zama ya yi a ƙasa tare da faɗin, "Abba, na san yau na ɓata maka rai. Na yi abin da baka taɓa tunanin zan yi ba. Abba, ina neman gafararka domin fushinka a kaina barazana ne ga rayuwata. Don Allah Abba, ka yafe min." Mai martaba ya katse shi da faɗin, "Aliyu, tun da nake da kai baka taɓa sa ni cikin fushi irin na yau ba, amma babu komai, ni musulmi ne. Na yi imani da ƙaddara kuma haka Allah ya tsara, babu wanda ya isa ya canza ta, umarni kawai muke bi. Amma ina so in roƙi alfarma akan kar wannan kalma ta ƙara fita daga bakinka ba tare da babban laifi ba, wanda yake cikin dokar wannan masarauta, wanda ba ma fatan hakan ya faru." Yarima kan shi na ƙasa ya ce, "Abba, ka daina bani shawara ko neman alfarma, ko da yaushe na fi son ka ce ka bani umarni. Idan ka ce min alfarma ko shawara ina jin wani iri. Abba, na san na aikata kuskure wanda na yi nadama. Ina roƙon gafara tare da bada haƙuri." Mai martaba ya ce, "Allah ya yi maka albarka, kai ma Allah ya baka yara masu maka biyayya." Mai martaba ya yi ma Yarima nasiha sosai tare da ƙara faɗa mai muhimmancin haƙuri. Daga ƙarshe ya ce ya tashi ya je ya kwanta. Yarima tashi ya yi tare da yi wa iyayen shi sai da safe ya nufi gefen shi. Bayan fitan Yarima Aliyu, mom ɗin Yarima ta ce, "Allah ya kyauta." Mai martaba ya amsa da amin. Aliyu yana da haƙuri amma bai iya fushi ba. Mom ta ce, "Ai halinku ɗaya." Mai martaba murmushi ya tare da faɗin, "Kai, anya kuwa, amma yana da zuciya kuma ina tunanin irin naki zuciyar ya ɗauko." Dariya dukansu suka sa. Yarima ko da ya shiga bedroom ɗin shi ya shiga kai tsaye ya faɗa toilet ya sake yin wanka tare da sa jallabiya, lokaci ɗaya kuma ya tuna da wayoyin shi. Fita ya je ya amso wayoyin tare da dawowa. A falo ya ga Gimbiya Zinatu wannan karan. Kallo ɗaya mata ya kau da kai tare da ci gaba da tafiya. Bin shi ta da sauri ta sha gaban shi tana kuka tare da faɗin, "Dan Allah Yarima, ka yi haƙuri. Na san na yi maka laifi, wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma na zuciya. Yarima, na yi nadaman zagin ka, don Allah ka yafe min. Wallahi sharrin zuciya ne." Kuka take sosai tana magana. Yarima ganin yadda take kuka ya sa ta bashi tausayi, ya ce, "Ya isa haka, ki bar wannan kukan, komai ya wuce, tunda har kin gane kuskurenki." Ta ce, "Wallahi Yarima, ina jin kunyar kallon ka, domin abin da na yi maka sai in ga kamar ba za ka yafe min ba." Yarima murmushi kawai ya yi tare da jan hannunta suka haura sama. Ɗakin ta kai ta tare da faɗin, "Go and sleep, sai da safe." Hannun shi ta riƙe tare da faɗin, "Please Yarima, ka zo mu kwanta tare." Yarima zai yi magana ta ce, "Please, in dai har ka haƙura akan abin da na yi maka, to mu kwanta tare a matsayin matarka." Yarima ya ce, "To shikenan, ba damuwa. Mu je ɗakina, ba zan iya kwana a nan ba." Gaba ya ita ma ta bi shi suka nufa ɗakin shi. Yarima bai samu ya kunna wayoyin shi ba saboda bacci ne sosai a idon shi. Gimbiya Zinatu duk yadda ta so ta yi Yarima don ya kula ta amma ya ƙi, domin bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Duk da shi ma ya lura da abin da take buƙata, amma ba wai ya ƙyale ta ba ne akan abin da ta mishi. Yana da burin hukunta ta, domin in ya bar ta haka nan gaba za ta ƙara abin da ya fi zagin iyayen shi. Ganin ya yi bacci ya sa ta yi tsaki tare da fita daga ɗakin ta yi nata ɗakin. Saƙo ta tura ma Gimbiya Amina akan yadda ta aiwatar da abin da ta sa ta, tare da faɗin, "An kosa ko Yarima, gobe za mu yi waya, zan ƙarasa miki sauran bayani." Washe gari Yarima Aliyu tun 7 ya bar gida, ya shiga garin Kaduna. Direct asibitin shi ya nufa, sai lokacin ya kunna wayoyin shi, ya ga saƙon Zainab ɗin shi.
Murmushi ya yi tare da ajiye wayan ya fara aiwatar da abin da yake gaban shi. Bariki ko da ta tashi, ummanta ta bariki ta yi musu abinci. Ci ta yi, sannan ta je ta yi wanka tare da shiryawa don tana son zuwa Maraban Jos wajen Haulat, domin tun shekaran jiya take kiran Bariki akan tana son ganinta. Kallon ummanta ta bariki ta ce, "Zan fita, amma an jima kaɗan zan dawo." Bariki direct Maraban Jos ta nufa, inda ta samu Haulat a ɗakinta. Haulat ganin Bariki da hijab ya sa ta faɗin, "Mai zan gani haka? Yaushe kika fara sa hijab? Ko dai maganan da na ji gaskiya ne?" Bariki ta ce, "Wani magana?" Haulat ta ce, "Na ji ana ta jita jita za ki yi aure. Wai idan ya zo bayan layi kuke haɗuwa. An ce kamar wai ɗan gidan sarauta ne." Bariki cikin ranta ta ce, "O mutane, komai kai ana lura da kai. Kai baka damu da mutum ba, amma shi yana nan ya damu da kai." Amma a fili sai ta ce, "Su suka sani, sa ji da shi munafukai." Haulat ta ce, "Bariki, wai ɓoye-ɓoyen me kike min haka? Kar ki manta Bariki, bana ɓoye miki komai nawa. Haka ke ma bai kamata ki ɓoye min komai naki ba. Idan auren zaki yi gaske, zan fi kowa murna. Ni ma kin ga auren nake son yi. Yau ban baki labari ba, dama kiran da nake miki kenan. Yaron Hajiya Habiba ya ganni yana sona kuma son aure. Da farko ina share shi akan ban so, amma yanzu wallahi Bariki ina matuƙar son shi sosai. Har na amince mishi, amma abin da yake damuna mum ɗin shi. Irin abin da muka aikata tare, wallahi shi nake tunani kuma nake tsoro.